Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana cin kuɗin kare. Tunda an hana cin kuɗin sa, kaga sayar da shi haramun ne. Wa maharil baghi, da kuɗin karuwa, kuɗin da karuwa ta yi karuwanci da shi haramun ne, ko kana babanta ta aika maka ka ci, haramun ne. Duk wacce ka san sana'ar ta karuwanci ne, haramun ne ka ci kuɗinta. Wani wasu daga cikin malamai suka ce a'a, idan an san tana da wata sana'ar da ba karuwanci ba, kuma za a iya tantancewa wannan na karuwancin ne, wancan ba na karuwancin ba ne ba. Malamai suka ce kaga in dai kan abin da ya shafi kuɗin karuwa ne, duk wani kuɗin da ya fito daga hannunta kada ka ci. Karuwan nan kuma ba sai wacce ta kama gida ba, ba sai wacce take zaune a gidan karuwai ba. Tunda yanzu akwai karuwancin da ake yi na zamani, matar da an san mata da sana'a, amma an ganta ana ganin tana harka da manyan mutane, tana hawa manya-manyan mota, ba a santa da kwangila ko wani abun da yake sai da siyarwa ba, kada ana ganin ta suna shiga suna fita. To kaga wannan, ko da baka ganin tana karuwanci ba, tunda ita ma karuwan ba ganin ta ake tana zinan ba, amma dai jama'a sun san cewa wannan karuwa ce. To irin wannan bai halatta ta aika maka kuɗi kana ɗan uwanta ka ci ba, ko ta aika maka kuɗi ka karɓa ka yi amfani da shi ba, saboda Allah ba zai taɓa sanya albarka cikin wannan kuɗin ba, saboda sana'a ce mai muni da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa kada a kusance ta. Wa mahar baghi wa hulwan kahin, da kuma kuɗin wanda aka san shi boka ne shi, bokan nan da kashe-kashensa. Boka musamman a wannan zamanin akwai malaman tsibbu. Wani lokaci ba ma malaman tsibbu ba, a yanzu abin ya wuce har cikin waɗanda suke danganta kansu da sunna suna ƙoƙarin yin bokanci. Domin har yanzu cikinmu an fara samun waɗanda suke zuwa gurin manyan mutane da sunan za su yi musu addu'a, da sunan za su ba su wasu laƙani, za su ba su wani fahami. Ba aikin malami ba kenan. Aikin malami koya wa mutane da halal da haram, da shiryar da su turbar manzon Allah da tsarin musulunci, da ɗora su akan doron bayan shari'ar musulunci. In kaga malamin ya koma yana ba da sa'a da addu'a, to ya fita daga tsarin malinta, ya fita daga gadan annabta, ya koma gadan shedan. Dan mutum ya riƙe carbi, ko yana karanta karatun larabci, ko yana iya karatun alkur'ani, ko ya yi rawani, wannan ba zai fitar da shi daga cikin bokaye ba, matuƙar ya koma yana ba wa mutane sa'a. Musamman waɗanda za su iya jina daga baya, waɗanda suke mazauna birni, irin biranen da yake akwai kuɗaɗe a ciki, irin su Abuja, irin su Lagos, nan ne ake samun dandazon malaman addu'a. Suna jin wani burgewa ne ma kowa daga cikin su a ce yana da nasa malamin. Kuma an ka tambaye shi karatu yake koya maka kowa ‘ya'yanka, sai ce a'a, ai malami na ne da yake min addu'a. Mu sani cewa ƙarara wannan abun ba turbar manzon Allah. Ko bawan Allah, ka taɓa jin tarihin manzon Allah da ya zamto ba shi da aiki sai wa mutane haka? In su magadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, ai sai su yi hali irin na manzon Allah. An ce malamai su ne magada annabawa. Abinda manzon Allah ya yi shine gwagwarmaya da ƙoƙarin ciyar da musulunci gaba da inganta rayuwar mutane, duniyarsu da lahirarsu. Alƙur'ani ya ba mu labarin manzon Allah hatta duniyar mutane yana shiga ya ga ya wato bunƙasa ta, sa'annan kuma ya karato musu da aljanna, ya ƙulla alaƙa tsakaninsu da Allah subhanahu wataala. Aikin manzanni kenan, aikin annabawa kenan, hakan nan waɗanda suka gaje su su ma aikin su irinsu kenan. Kada ka ga abin da ake a wani lokaci, za ga mutanenmu hatta Saudi Arabia, hatta Saudi Arabia an je maka, ya ga duk duniya ba haka ake ba. Ƙur'anin ma wani lokaci ba zai je da bugun maka ba, sai ya je da bugun gida ko bugun hannu. Kaga mutum na ta zuru, kowa a duniya mu daban ne, ba daidai ba ne ba. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka hulwan kahin, saboda haka boka wanda ake zuwa a same shi a dokar daji a cikin kargo da sabara, boka ne. Malamin da ke zaunawa a zaure yana ba wa mutane sa'a da laƙani, an masa suna ko ba suna ba, sunansa malam mai gani har hanji, malam mai yasin, malam mai kuri mai kumsa, sunansa mai boka. Ɗan duba boka ne, mai bugun ƙasa boka ne, mai ba da sa'a boka ne. Boka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Wanda ya je gurin boka ko ɗan dabo ya kuma gaskata abin da bokan ko ɗan dabon ya faɗa, ya ce je ka kawo akuya wacce yanya, akuya mai kalar yanyawa, sai ka je kawo, je kawo zakaran da baya cara, Sai ka je ka kawo. To faqad kafara bima unzila ala Muhammad, domin dama bokan shi ai kawai wato barazana ne, barazana ce, barazana ce kawai, haɗe-haɗe ne. Akwai waɗanda san su bokaye, in suka saki jiki suna maka magana, su cima kawai su buge suke yi mutane, su ma duk abin da suke faɗa kawai haka suke faɗa da molanka. In ya san an yi sa'a ya dace, shikenan, sai ga